Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na huɗu. Ni ai ta san ko ubanta bai isa min rashin kunya ba, bare yar da ya haifa ta min. Tunda abin haka ne, zai zo ya same ni ai. Ya miƙe tsaye yana faɗin, ki shirya, Alhaji Umar zai zo ya wuce da ku. Dan da yau zai koma ya fasa, zai jira ku gobe, sai ku shirya da wuri ya wuce da ku. Tabɗijan, wallahi ni ba wani gardi da zan ba a motarsa. Shi ya kawo mu, bare ya mayar da mu, ni ba zan bi shi ba. Ta faɗa tare da miƙewa ta bar ɗakin a fusace. Dukansu suka bi ta da idanu, lallai yarinyar nan. Ashe haka take? Ai yaya fiye da hakan ma sai tema. Ba zan yi mamaki ba. Ni da ɗazu kamar mu da ku, sai da Sani ya zo ya shiga tsakani. Allah ya kyauta. Aure ne kam kamar an yi an gama. Yaron kirki ga kuɗi Allah ya bashi. Ka yi aure inda za ka huta wani naka ya huta. Ta ce ba haka ba saboda rashin sanin ciwon kai irin na yaran yanzu. Haka ya tafi yana jaddada Gwaggo Hari ta sa su shirya da wuri dan Alhaji Umar ya ce sammako zai yi. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, sam ta kasa yin bacci, a matuƙar ƙuntace take jinta. Kuka ta kwana tana yi. Rukayya da Raliya sun yi rarrashin duniya amma fo ta ƙi yin shiru. Har bacci awon gaba da su suka bar ta ita kaɗai tana tafka da warwara. Tana jin an fara kiran farko na asuba ta tashi su Raliya da Na'ila suna idar da sallah ta ce tafiya ta tashi. Inna ta ce tunda ba tashin hankali ba ne Zainab, ki bari ku yi wanka ku karya sai ku tafi. Idan mun je gida duk zami. Ta ba ta amsa fuska ɗaure. Kawu da dawowarsa daga masallaci kenan ya ce, har yanzu dai kin ƙi sassauta zuciyarki ko Zainab? Shiru ta yi tare da yin ƙasa da kanta. Shikenan, bar na fito mu tafi tunda kin dage yanzu za a tafi. Gwaggo Hari da ta fito daga banɗaki ta ce, ƙyale ta Sani, ba inda za ka je, ai ta san wa zai kai su. Idan ba za ta jira ba sai ta tafi da ƙafarta. Ta kalli su Raliya ta ce, Raliya, ku yi zaman ku, ku yi shirin ku a nitse, za a zo a ɗauke ku. Jan kayanta ta ta fita, Raliya ta wuri-wuri da idanu, ita kam da ta sani ba za ta zo wannan ganin gidan da ya ƙare da fitina da tashin hankali ba. Kawu Sani ya bi bayan Zainab, Gwaggo ta kira shi tana faɗa. Ba na ce ka ƙyale ta ba? Haba yaya, kawo siye cikin aminci ya bar mana amana. Kuma yanzu saboda wani abu na rashin fahimta ya shigo sai mu bar ta ta tafi ita kaɗai. Sam hakan bai kamata ba. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ya yi maganar cike da nuna rashin jin daɗinsa. Ya yi saurin fita, su Raliya suka bi bayan shi. Suna zuwa motar Alhaji Umar suka samu a ƙofar gidan, shi kuma yana gaban Zainab yana lallashinta. A kan tarda ya wuce da su, ta buga kai a ƙasa ba za ta shiga motar ba. Gwaggo ta fito, akai akai ta ƙi shiga motar. Kanin Gwaggo na shirin kai mata duka, ya yi saurin shiga tsakani yana faɗin, a'a, a yi haƙuri dai Gwaggo, tunda ba za ta shiga ba, bari kawai na tafi. Ya buɗe mota ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ba wa Gwaggo ya ce su yi kuɗin mota. Jiki na rawa Gwaggo ta karɓi kuɗin tana masa addu'a da sa masa albarka. Jiki a sanye ya shiga mota ya bar ƙofar gida. Haka suka tafi zuciyar kowa babu daɗi. Kuɗin da ya bayar Gwaggo ta raba biyu, ta ɗauki rabi ta ba Kawu Sani rabi, ta ce su yi na mota, abin da ya rage ya ba wa uban Zainab. Suna isa Raliya ta shiga gidansu, su kuma suka shiga gida. Kawu Sani ya tsaya ɗakin yayansa da yake tsoro. Mama ta ganta ta yi wani iri ta koma gefe ta zauna ta yi shiru. Ajiye wasu Shahid abinci ta yi tana faɗin, Shahid, ɗauki ka kai wa kawunku abinci. Bayan fitar Shahid ta zauna gefen Zainab tana faɗin, baki da lafiya ne? Kamar mai jira ta fashe da kuka tare da kwantawa jikin mama. Subhanallah, lafiya me ya faru? Ina Raliya ne? Allah ya sa ba wani abin ya sami 'yar mutane ba. Kuka kawai take ta kasa cewa da ita komai. Wai ba za ki faɗa min abin da ya faru ba ne? Ta yi mata tambayar cikin tsawa. Na'ila ta matso kusa da mama tana faɗin, mama, ita da su Gwaggo Hari ne. Tana gama faɗa mama murmushi mama ta tana faɗin, to ke daga magana sai ki bi ki tashi hankalinki, su ne suka haife ki da za su tsayar miki da mijin aure? Cikin shagwaɓa ta ce, mama, Nuna fa suka yi su suke da iko da baba, don haka ko ina so ko ba na so sai an yi auren. Kinga, ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai miki dole, ko babanki ba zai miki dole ba, bare kuma su kakanni ba iyaye ba. Maganar mama ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta har ta ci abinci ta wanka. Dare bayan sun shiga bacci, baba ya shigo ɗakin mama ya samu tana kwance yana ɗan bubbuga ƙafar ta ya ce, "Maryam, ko kin yi bacci?" Tana juyi da miƙa ta ce, "Eh to, yanzu ya ɗan fara ɗauka ta." Ta tashi zaune tana gyara kallabin kanta ta ce, "Malam, yau kam ka ɗan daɗe baka shigo ba." Zama ya gefen gadon kafin daga bisani ya ce, "Wallahi kuwa bayan na raka Sani tasha na biya wajen Alhaji Abu, shine fa ya nemi da na masa rakiya. Sai yanzu muka dawo, ya ajiye ni a ƙofar gida sannan ya wuce nasa gida." Sakowa ta yi daga kan gadon. "Ina za ki je?" "Zan ɗauko ma abinci ne." "Dawo ki zauna, mun ci abinci a can." "Ki zauna, magana nake so mi." Komawa ta ta zauna gefen shi. "Na san Zainab ta faɗa miki yadda suka yi da mutanen gida ko?" "Eh, ta zo tana kunci na tambaye ta, shine Na'ila take faɗa min abin da ya faru. To, baba dai ya aiko Sani ya faɗa min, kuma mun yi magana da shi ta waya. Alhaji Umar na neman auren Zainab. Na san Alhaji Umar Sani ba na wasa ba. Bai da wata makusa da za a ce ba za a so haɗa zuri'a da shi ba." Jin ya yi shiru ya sa mama kallon shi cikin mamaki ta ce, "To me kake nufi da hakan? So nake ki lallashi Zainab ta amince da auren nan. Sanin kanki ne, Baba Haladu shine kaɗai uba da ya rage mini a cikin iyaye maza. Ba zan iya musu ko kawar da kai akan duk wata alfarma da zai nema a wajena ba." Cikin hanzari mama ta ce, "Amma na yi mamakin jin hakan daga gare ka malam. Auren dole fa kake so ka yi wa 'yarka. Yaushe na faɗa miki hakan? Maganganunka ne suka nuna abin da kake so ka yi. Ni ba zan ce kar ka bi maganar baba ba, amma maganar gaskiya aure irin wannan na haɗi tuna aka daina yin irinsa. Zamani ya canza malam. A bar yarinya ta samu Katse mata maganar yayi yana faɗin, "Kin ga Maryam, ki lallashe ta ta amince, bayan haka ban ce da ke komai ba, bare ki ja min dogon zance." "Shikenan naji, zan mata magana, amma idan ta tsaya akan bakarta na bata so fa?" Ta yi tambayar tana mai zuba masa idanu. Ta zuba masa ido tana jira ta ji me zai faɗa, amma ya mata shiru. "Malam, ka yi shiru, me yake so na faɗa miki Maryam?" Gyara zaman ta tai tana daɗa fuskantar shi ta ce, "Tambaya nake, idan ta ki amincewa fa?" "Sai dai idan ke ma ɗin ba so kike ba, wannan zai sa ki bata ƙwarin gwiwar ta bijire min, wanda hakan tabbas zai sa mu samu matsala da ke. Domin kuwa kin fi kowa sanin kaf duniyar nan ban da iyaye sama da Baba Haladu da Gwaggo Hari. Don haka tun da har su suka amince da Alhaji Umar za su ba shi aure, ba zan taɓa bijire musu ba." Cikin takaici ta ce, "Dama na san a raina tunda naga kana wannan kewaye-kewayen, na san ƙarshen ta cewa za ka yi ka amince. Magana ta gaskiya malam, idan har Zainab ta amince tana so, to ni ban da ja, sai fatan alkhairi." Ta ɗan sihirta cikin jan numfashi ta ce, "Idan kuma bata amince ba, gaskiya sai dai a haƙura da maganar nan. A bar yarinya ta samu wanda take so sai a yi aure. Duka duka ma Zainab ɗin nawa take da har za a fara maganar aurenta?" Tashi yayi yana rage kayan jikinsa ya ce, "Sai na gani tsakanin ni da ke wa yake da iko da ɗiya." "Malam, na sani kafi ni iko da ita, amma hakan ba zai sa na ja baki na yi shiru a cutar da yarinya ba. Ko mu ai da muke iyayenta ba dole aka yi mana ba, bare kuma ita. Sannan zamani ya sauya, an daina irin wannan auren malam. Bai kamata ba saboda farin cikin wasu mutanen ka banzatar da farin cikin 'yarka ba. A wajenki ne kike ganin farin cikinta na banzatar. Ni dai na san matuƙar ta biyayya wani ba za ta taɓa taɓewa ba duniya da lahira insha Allah." Ranar haka kowannensu ya kwanta zuciyoyinsu babu daɗi. Ta fito cikin shirin makaranta ta samu mama kicin tana zubawa malam ɗumame ta ce, "Mama, zan tafi." Mama ta ɗago ta kalle ta tana faɗin, "Har kin shirya kenan? To Allah ya bada sa'a. A mayar da himma. Kin ga wannan ce jarrabawar ƙarshe? Kar ki bari damuwa ta sa ki yi asarar wannan shekarar. Dan na ga tun dawowarku kin kasa sakin ranki." Narai narai ta yi da fuska kamar za ta yi kuka.
Dama an jefi dutse inda yake son sauka. Mama, kina ji fa, ko yanzu da na je karɓar kuɗin wajen baba, ya ce da mun gama jarrabawa kar na tsaya ko ina na dawo gida zan yi baƙo. Wai Alhaji Umar zai zo. Cikin lallashi mama ta ce, kar ki ma sa wannan a ranki. Da yardar Allah ba zan taɓa bari a yi wannan auren ba. Tunda har ba kya so ki je abinki. Ki jarrabawar ki cikin nutsuwa. Murmushi Zainab ta yi har cikin ranta ta ji daɗin kalaman mama. Ta sani mama tunda har ta faɗa tabbas za ta jajirce wajen ganin ta hana auren. Cikin ƙwarin gwiwa ta tafi makaranta. Suna dawowa daga makaranta kaya kawai ta canza, ko wanka ba ta yi ba, ta tafi gidan su Raliya. Suna zaune ɗakin Raliya tana danna waya. Raliya ta shigo da abinci a plate ta ajiye a gaban Zainab. Ta zauna tana faɗin, wai ke da gaske ba za ki bari ku haɗu ba? Ajiye wayar ta yi gefe ta ɗauki cokali ta fara cin abincin, sannan daga bisani ta ce, to da ke kin ɗauka da wasa nake, amma gaskiya Zainab ina jiye miki fushin baba. A ganina ki bi komai a sannu zai fi, domin su iyaye lallaɓa su aiki a samu a gama lafiya da su. Kallon Raliya ta ce, amma dai kin san abin da ake shirin yi min san babu adalci ko? Ko musulunci bai yarda da irin wannan auren haɗin ba. Domin shi aure mutum biyu ke yin sa. Da zarar ɗaya na so ɗaya baya so, tawaya ta shigo a cikin auren. Ba za a taɓa samun farin ciki ba. Don haka ni ba zan bari a illata rayuwata ba. Na yarda da duk abin da kika faɗa. Sai dai ina so ki sani, shi Allah ba ruwansa da wannan. Shi ne ya ce ‘ya'ya su bi iyayensu don samun rabauta duniya da lahira. Ko ma me gaba kake duba wa kanka? Amma ai kuma mai ahalari yana cewa babu biyayya ga abokin halitta a cikin saɓawa Ubangiji. Hararar Taraliya ta tana faɗin, me abin saɓawa a cikin aure? Suna ce fa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma annabi bai ce a gina sunnarsa akan kiyayya ba ko? Zai katse ta Zainab ta yi tana faɗin, idan fa damuna zaki da zancen nan sai na bar miki gida na ƙara gaba. Hararar Taraliya ta yi tana faɗin, Allah ya kyauta miki to. Muryar maman Suraliya suka jiyo daga waje tana faɗin, shiga suna cikin ɗaki. Na'ila ta shigo. Lafiya? Baba ne ya ce na zo na kira ki, kuma ya ce na faɗa miki. Kar ki kuskura ki bari ƙafarsa ta tako ƙofar gidan nan. Cikin jin haushi ta ce, to na ji jeki. Anti cewa fa yayi mu taho tare. Cikin masifa ta yunkura tana faɗin, wallahi Na'ila zan ci ubanki. Ta zage ta tare da ƙoƙarin kai mata duka. Yarinyar ta bar ɗakin da sauri. Zainab ta ja numfashi ta fusar cikin takaici ta ce, wallahi na san duk Na'ila ce ta faɗa baba ina nan. Karki zargin yarinya, kin sani baba ya san kaf unguwan nan babu inda za ki je da ya wuce nan ɗin. Zainab ta yi tsaki ta ce, gaskiya ni banza ce ma da na tsaya gidan nan, da na sani gidan Anti Sumayya na je. Raliya ta ce, tsaya surutu har baban ya zo. Zo ki raka ni. Raliya ta ɗan fito da idanu ta ce, tabɗija, rufa niki saya, haka kawai na je ki shuka masa rashin mutunci, baba ya haɗa har ni ya mana wankin babban bargo. Ni na ce miki rashin mutunci zan yi? Halinki na sani, wallahi komai ma za ki iya yi. Ke ɗin? Ganin da gaske Raliya ba zuwa za ta yi ba, ya sa ta kama hanya ran ta ɓaci ta bar gida. Ta shiga soran gidansu ta samu yana zaune a kan shimfiɗa, ya tankwashe kafafunsa yana danna waya. Ta yi turus. Ita ba ta ƙarasa shiga ba, ita ba ta koma baya ba. Kamar an ce ya kalli ƙofar shigowa ya ganta sai murmushi ya yi kafin ya ce, barka da zuwa ran sarauniya ya daɗe. Fuska ta sake ɗaurewa kamar ba ta taɓa dariya ba. Kin tsaya, ki ƙara so mana. Gyaran muryar baba da ta jiyo daga cikin gidan hakan ya sa da sauri ta karasa ta zauna gefen tabarmar. A tunaninta baba fitowa zai yi. Kanta ƙasa tana wasa da ƙasan hijabinta. Da fatan kin wani lafiya. Lafiya, ta amsa masa can ƙasan makoshi. Zainab, na tambaye ki mana. Ta gyaɗa masa kai, ba za ki buɗe baki ki yi magana ba, sai dai gyaɗa kai. Shikenan, tambayar ki zan yi kuma ki bani amsa tsakaninki da Allah. Ya gyara zamansa tare da kafe ta da idanu, sannan daga bisani ya ce, me yasa ba kya suna? Shin kin ga wani abu ko wata alama da yake nuni da ni ɗin mutumin banza ne? Banda halin da za a so ni? Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, daga bisani ta kawar da kanta.
Ba tare da ta ce da shi komai ba. Kin yi shiru, ki bani amsa. To ni yaushe ma na san ka, bare har na san halayyarka? Ya ce, tunda hakan ne, ki bani dama ki san ni sosai kafin ki yanke hukuncin za ki so ni ko ba za ki so ni ba. Kallonsa ta ido cikin ido ta ce, ni fa kama daina wannan zancen, ba wata dama da zan baka, kawai ba na so, kuma ni ba aure zan yi ba, karatu nake so. Murmushi ya yi a zuciyarsa yana jin zallar ƙuruciya ce kawai take cinta. Ba wai son nashi ne ba ta yi ba, shi kanshi son ne ba ta sani ba. Dole sai ya bi ta sannu a hankali kafin ya samu kanta. Ya yi ajiyar zuciya kafin ya ce, na faɗa miki idan dai karatu kike so, na miki alƙawarin har sai kin buɗe baki da kanki kin ce min ya ishe ki haka. Wani irin haushinsa ta ji ya rufe mata zuciya, shi wani irin mutum ne da baya fahimta ne. Ki amince da ni Zainab, za ki farin ciki da aurena. Zan nuna miki so, zan ririta ki, zan bambanta ki da sauran 'yan uwanki ma. Katse masa maganar ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu, ya isa haka. Ni ba na son jin waɗannan kalaman naka marar kai bare kuma makama. Zuba mata idanu yayi da murmushi a shimfiɗa a fuskarsa. Ta ɗora da cewa, kaga, ina girmama ka a matsayinka na babba da ka haife ni. Don Allah ka fita a rayuwata cikin mutunta juna. Mu rabu ba tare da ka haddasa min matsala tsakanina da iyayena ba. Ba burina kenan ba Zainab. Sam ba zan zama silar samun matsala tsakaninki da iyayenki ba. Sai dai ina so ki sani, son da nake miki ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Saboda a tare aka haife mu ba, ko kuma a da can da baka sanni ba, ba rayuwarka kake ba, ta faɗa cikin kufula tare da miƙewa tsaye. Ya buɗe baki zai yi magana, ta yi saurin barin wajen ta shiga cikin gida. Bin ƙofar ya yi da idanu yana mai saukar da ajiyar zuciya. Ina ma zai iya haƙura da ita, tabbas da ya barta. Bai nemi komai ya rasa a wannan rayuwar ba, sai ta ƙaramar yarinya da take so ta bawa zuciyarsa wahala. Kawai santa ne ya masa wani irin kamun kazar kuku, a yadda yake jin taronsa baya tunanin zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Fitowar baba ne ya katse masa tunanin da yake bayan sun sake gaisawa. Baba ya ce, ina fatan dai babu wata matsala ko? Ya yi murmushi cikin ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke ransa ya ce, a'a baba, babu wata matsala. Cikin rashin gamsuwa ya ce, ka dai ƙara haƙuri, da sannu komai zai wuce kamar ba a yi ba, domin akwai ƙuruciya a tare da Zainab. Ba komai baba, na fahimci hakan tabbas. Sun yi maganganu sosai kafin daga bisani ya tashi zai tafi. Ya ciro kuɗi cikin aljihun rigarsa ya ba wa baba. Kada kai baba yayi yana faɗin, a'a, kar ka wani wahalar da kanka, ko ba kai wata hidima ba, Zainab matarka ce idan Allah ya nufa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.